Al'amarin Maryam kashi na biyu, wanda ya samu rubutowa daga Maman Kairat, wato Rahama Muhammad, Hajiya Maman Kairat. To ga mu cikin littafin Al'amarin Maryam kashi na biyu, wadda ɗan Hamza ya karanto muku shi, yayin da ya kasance sadaukarwa, kyautarwa, tukwici ga masoyiyata Maryam. Tun daga wannan lokacin aka samu sauƙin abin, domin suna shayin Adda Halima sosai, domin ita ɗin ba ta barin ta kwana, kuma tsaf sun san za ta aikata abin da ta faɗa, ko ta kai mutum kotu ko ta ɗaure shi. Tun daga wannan lokacin babu wanda ya ƙara yunƙurin dukan 'ya'yan Fadima, sai dai da ƙyar, wai sai dai kyara da hantara da zagi suna shan shi. Ni ko ɗan Hamza na ce zagi ai zagaye ne, zai ta zagayawa ya zagaya ya koma inda ya fito. Dama yanzu al'amuran rayuwa ai dole sai an zage ka, ba abin da za ka yi mutane ba su zage ka ba. To kafin nan mu ci gaba da labarin cikin kashi na biyu, za mu waiwaya baya domin jin asalinsu. To asalinsu dai mahaifinsu Maryam su biyu ne a gurin iyayensu, wadda asalinsu Fulanin Gombe ne a wani gari da ake kira da suna Kaltungo, Kaltungo, Kaltungo. To shi kenan dai, na san dai mutanen Gombe kun gane. Babba Buhari shine babban ɗansa, sai Al'amin wadda yake shine mahaifinsu Maryam ɗin. Tun suna yara ƙanana iyayensu suka rasu, sun taso a wurin dangi ne, shi yasa kuwa har zuwa girmansu. Buhari ya secondary school kaɗai ya gama, ya faɗa kasuwanci da yake an bar musu gadon dukiya mai yawa. Kaɗan kaɗan dukiya ta bunƙasa, ya kasance ya tattara ya koma garin Kano da zama, saboda Kano ita ce cibiyar kasuwancin arewacin Najeriya. Yana kasuwancinsa a kasuwar Singa, yana saya da sayarwa na kayan abinci da kayan masarufi tun da ƙuruciyarsa har ya kai ga yayi aure. Kuɗin da yake da shi sun yi yawa. Ya auri matarsa Hajiya Hajara, wato Umma, kamar yadda ‘ya'yanta suke kiranta. Al'amin kuma ya fi mai da hankalinsa a karatu ne, duk da yayansa ya so ya yi aure ya tsunduma shi a kasuwanci, amma shi kuma yana ta gocewa har ya fahimci dai baya so ne, sai ya ƙyale shi ya ci gaba da karatu. Ya ci gaba da karatun shi inda ya karatu ya karanci law a ABU Zaria. Ya kammala karatun shi na law school ɗin da take Lagos ya tafi, inda ya gama ya dawo. Al'amin matashin saurayi ne fari tas, kyakkyawa na gaske kamar yayansa Buhari. Inda ya dawo da zama a gida ne inda Umma wato Hajara ta fara masa cuce-cuce, tana turo masa ƙanwarta Husna wadda take gidan a wannan lokacin, tana yi wa Umma zaman dabaro babban magana. A dalilin haihuwar ɗa da ta yi, tun bai gane ba har ya fahimci hakan, inda daga nan ya daina shigowa cikin gidan sosai, in dai ba kamawa ta yi dole ba sai dai ya shigo ɗin. Duk abin da zai yi yana yi ne iyakarsa shagonsa da ke ƙofar gida, saboda Husna bata masa ba ko kaɗan, bata da tarbiyya bare kyawu. Cikin jin haushi da ya lura bata cikin jinsin matan da suke burge shi. A ɓangaren mahaifiya kuwa, asalin mahaifiyarsu sunanta Maryam, Bafulatana ce gaba da baya tun farko, Fulanin garin Garko ne ta jihar Kano. Su tara mahaifiyarsu ta haifa, Maryam mai suna Hajiya ta haifa da babansu yara tara. Malam Suleiman shine na farko, sai kuma sauran da suka biyo baya, maza bakwai, mata biyu. Duka mazan su ne manya, sai kuma Adda Halima, sannan Fadima. Wato Fadima ita ce auta mahaifiyar su Maryam, ita ce kuma auta a unguwar ɗin. Suna zaune a unguwarsu, unguwar Tudun Maliki. Fadima ta gamu da iftila'in rayuwa tun tana shekara 7, wani mara imani da ba a san wane ne bai mata fyaɗe, inda ya yi kace-kace da gabanta, wadda hakan ya jawo mata baƙin jini a lokacin cikin 'yan matancin da suke nan kuwa. Fadima ta shiga mugun matsanancin damuwa ba kaɗan ba, sai da aka yi wa sa'anninta aure ita babu labari, sai da ta shekara 14, kasancewar babu makarantar boko ba ita suke yi ba, domin Malam Suleiman ‘ya'yansa maza ne kaɗai suke boko a wannan zamanin. Budurwa mai shekara 14 babban budurwa ce, sai dai kuwa da kunya a ganka da ‘yarka a wannan lokaci, a ganka da ‘yarka mai shekara 14 babu aure. Duk yadda aka yi abin ya gagara, duk wanda ya fito neman aurenta da zaran ya ji abin da ya faru a kanta, daga nan sai ka gazance ya ja baya ba tare da shawaran kowa ba.
Malam Suleiman ya ɗauki auren Fadima ya ba wa wani abokinsa, direban babban motar haya ne wadda yake sana'ar su ɗaya ne, matuƙin mota ne, mazaunin ƙauye ne a jihar Sokoto yake a wancan lokacin. Yana kasuwancinsa, yana zuwa Zamfara inda ya zauna saboda zaman Fadima ya dame shi ƙwarai. Ya yi wa Malam Ali bayanin abin da yake faruwa game da Fadima, inda ya ce ya ji ya gani, babu komai, ai shi mai rufa masa asiri ne abokinsa. Lokacin da ya zo da maganar aurar da Fadima ga Malam Ali, Hajiya ta shiga tashin hankali da ‘yan uwan Fadima, babu ma kamar Adda Halima da ta ji labarin, domin ko tana son Fadima ba kaɗan ba. Dole suka yi haƙuri saboda sanin halin ubansu, kaifi ɗaya ne kuma mafaɗaci ne ba kaɗan ba. Aka yi biki, aka kai Fadima gidan Malam Ali da ke Maberaya. Maberaya gidan gandu ne, bayan matansa biyu da 'ya'yansa 17 da ya aurar da wasu daga ciki, ga kuma tawagar 'yan uwansa da suke cikin gidan. Haka dai suka baro Fadima uwa ta mutu, saboda tunda aka yi maganar aurenta da Malam Ali ta koma wata iri kamar mai taɓin hankali. A haka suka rabu suna kuka, tana bin su da ido kamar zararriya. Kwana 2 bata ga angonta ba. Ana dai bata abinci irin cimar mutanen ƙauye, wadda hakan dai suka kasance. Mata da dama dai akai akai ana ta bayani da yana kawo mata ɗan abin motsa baki da kayan fulawa da kayan garan da aka kawo ta da shi take ɗan tattaɓawa ita ma. Ba ta fita ko ina sai dai in ban ɗaki, wadda take mugun ƙyama domin ko wanka ta kasa a cikinsa. A rana ta uku ne da ta fito ta wanke bayin cike da tashin zuciya saboda jikinta da ya dame ta da ciwo. Tana buƙatar ta yi wanka, inda ta fito ta tarar da mutanen gidan sun cika tsakar gida da ɗaurin ƙirji. Suna ganin ta aka hau dariya da habaici, ko kallo ba su ishe ta ba ta yi ɗakinta. A daren ne mijinta ya shigo ɗakin tare da kazarsa ta amarci. A lokacin da yake ya yi tafiya ne zuwa kudu ɗauko wani kaya, shi yasa kawai ta je shi shiru, gashi ya dawo domin su ci amarci. Duk yadda ya kai da sweet da jin daɗinsa da daɗin bakinsa, Fadima ta ki amince masa, inda ya haƙura ya ƙyale ta har kwanakin girkinta suka ƙare ya bar ɗakinta. Girki ya sake dawowa kanta. Ya dawo ɗakinta da son cimma burinsa saboda ya kwaɗaitu da ita ƙwarai. Kyakkyawar mace ce Fadima, jajir da ita ga ƙuruciya. Ta ƙi yarda da shi, inda ya gwada mata ƙarfi ta sa masa ihu, ya haƙura ya ƙyale ta saboda gidan nan suna da matuƙar yawa, kuma ga 'ya'yansa har ma da jikoki a gida. A ji tana masa ihu, wannan abin kunyan har ina. Sai da aka shafe wata 2 curcur a haka, zaman gidan nan ya gundure ta. Duk sanda ta fito tsakar gida da nufin ta wani abu, to za ta tarar da cincirindon matan gida ne a gindin bishiya. Suna ganin ta za su hau zancen surutu, ritayar birni sai ƙauye, ga gwalli ga shafe-shafe, amma an rasa miji a birni sai ƙauye. Sai a tafa a kwashe da dariya cike da shaƙiyanci irin na shegun ƙauye, shegun ƙauyawa. To duk da dai tana dakewa tana nuna bata gane abin da suke nufi ba, amma fa abin na damunta. A ɓangaren mijinta ma, a dangantakar su dai tsakanin su ta yi tsami saboda ta ƙi yarda da shi. Ya daina bata kuɗin kashe wanda yake bata da kuma lallaɓawar da yake mata. Shi ma a tsakanin su ɗin dai sai dai hantara. A ganin sa hakan ne kawai zai sa ta amince da buƙatarsa. Ta yi baƙi, ta rame, ta fice daga hayyacinta kwata-kwata, kalarta ya koma kalar mutanen can. Ana cikin hakan ko girki ya zo kanta, kuma a wannan daren ne ya nuna zalaƙarsa da zalamarsa a kanta, wadda hakan ya sa ta dinga kurma ihu har mutanen gida suka tashi suka fito tsakar gida. Kunya ne ta hana shi fita saboda baƙin cikin da ya ji, inda ya juyo ya jawo wayar rediyo ya dinga dukanta yana ƙwallo da ita, sai da ya ji ya huce tukunna na takaicinsa ya ƙyale ta. Ana tada sallar asuba ya yi masallaci, ita ma ta tashi ta sa hijabinta da takalmi ta fita. Lokacin da ta isa tasha gari ya yi haske, inda ta shiga motar Kano. Ba ta da ko sisi, ta yi wa direba bayani ba ta da kuɗi, amma idan suka je Kano za ta bashi ya kai ta har gida. Ya yi shiru yana kallon ta, can ya ce, "Ke ‘yar Malam Manu ce? Na ga kuna kama." Ta yi saurin cewa, "Eh, ni ‘yarsa ce in Fadima. Lafiya na ganki a haka kuma a nan?" Shiru ta yi sannan ya ce, "Babu komai, mun taɓa aikin mota tare da shi. Ashe ‘yata ce ke, mu je, babu komai, zan kai ki har gida." Kafin mota ta cika sai da ya saya mata shayi da biredi inda ta sha. Tana Allah Allah mota ta tashi su tafi, gani take kamar Malam Ali zai biyo bayanta.
Daga haka mota ta cika suka tashi. Azahar ta yi musu a garin Kano, inda direban motan da ya kawo ta yi wa Malam Suleiman bayanin halin da ya ganta a ciki, ya masa godiya ya shiga da Fadima cikin gida. Ransa ya yi mugun ɓaci da ya ga kwanciyar bulalu a jikinta ta ko'ina. Haka aka dinga baƙin ciki har ta warke suna jinyanta. Yayunta maza suka ce aure kan an yi an gama, sai dai idan Fadima ta ƙare rayuwarta babu aure. A gidan Malam Ali bai neme ta ba, haka ya sa Malam Suleiman ya neme shi da zafin rai, ya nuna masa ɓacin ransa kan abin da ya ma Fadima. Malam Ali cikin zafin rai irin nasa ya balbale Malam Suleiman da nasa faɗa tare da cewa ‘yar tasa ragowar wani wadda ba ta da mutunci ne ya sake ta. Jikin Malam Suleiman ya yi sanyi ƙwarai, ya tara ‘yan uwan Fadima ya faɗa musu, ya nemi yafiyarta. Dama duniya makaranta ce, wannan abin shi ya kawo ya koya wa Malam Suleiman hankali, domin ya lura da cewa ba da Fadima sadaka da ya yi ba shine mafita ba. Gare ya yi haƙuri zuwa lokacin da Allah zai kawo mata wadda yake santa a yadda take. Daga nan kuwa ya bar wa Allah lamarinsa, ya ba su damar da suka daɗe suna nema a kanta. Nan fa aka sa ta a makaranta, ta fara zuwa, inda tana nan ta shiga ajin koyar sana'a na ɗinki da saƙa. Shekara 2 Fadima ta yi, ta dawo fes, ta goge, ta yi kyau, kasancewar an san an sakar mata mara tana fitsari babu takura. Ta goge ta cika, ta zamo cikakkiyar mace, ta ƙware akan ɗinki, takan taɓa saƙa amma ta fi mai da hankali akan ɗinki. Ta ɓangaren karatu ma ta kusa kammalawa. Ana cikin hakan suka haɗu da Al'amin a lokacin da yake sabis, wato bautar ƙasa. Ta dawo daga school suka haɗu a hanya, ya bi ta har gida suka fara soyayya. Ya mato a kanta, mace ce kyakkyawa, tana da ƙaunar gayan nan, amma tana da ɗari-ɗari saboda kar ya ji abin da yake tare da ita. Don haka ta kwashe komai da bakinta ta faɗa masa kafin a samu wani daga cikin mutane a waje zai faɗa masa. Ga mamakinta ya tausaya mata ƙwarai da gaske, inda ya bata tabbacin wannan abin ba zai raba su ba. Bayan dogon lokaci kuwa da aka yi ɗauki ba daɗi da kai ruwa rana da aka yi, inda aka samu ta ɓangaren Al'amin, saboda a cewar Babba Buhari ba zai auri bazaura ba, sai dai ya samo wata budurwa, tunda ya ce baya son Husna ƙanwar Hajara. Al'amin ɗin kuma ya kafe ya ce sam ita yake so, duk da Babba dai babu ra'ayinsa a ciki, zigar Hajara ce kawai yake aiki da shi, kasancewar miji ne mai ɗaukar ziga. Shi dai kawai ya tsani Fadima tun kafin ya ganta, saboda yadda ya ga ɗan uwansa na ƙaunarta. Wannan ra'ayi nasa ne ya haɗu da zuwan da zigan Hajara ya jawo wa Fadima tsana sosai a gurinsa. A ɓangaren Hajara ji take kamar za ta kashe Fadima kafin ta ganta. Lokacin kuwa an mata kishiya, wato Anti Jamila, abin da ya haɗu ya mata yawa kenan. A ƙarshe dai Allah ya yi ikonsa, Al'amin dai da Fadima sun kasance ma'aurata. Lokacin da ta haifi ‘yarta ta fari mai mace mai sunan matarsa, wadda hakan ya ƙara jawo wa Fadima ƙiyayya a gurin Babba da matansa, saboda Hajara ta yi masa famfo cewa kamata ya yi Al'amin nan ya sa sunan mahaifiyarsu, amma sunan shegiyar matarsa ya sa. Zuwa wannan lokaci kuwa gidan Babba ya fara cika da 'ya'ya, kuma arzikinsa na ƙara bunƙasa ƙwarai da gaske. Ya gina gida mai ɓangare huɗu da suke ciki yanzu. Gida ne mai kyan gaske, gini ne irin na wancan zamani da ko yana da soro na maza da suke nan a wurin ɗin, da kowane ɓangare da zagayensa. Tun daga wannan lokacin da aka auro Fadima ta tarar da yara bakwai a gidan, biyar na Hajara, biyu na Jamila. Daga baya ne suka fara competition na haihuwa, a inda nan da nan suka cika gida ‘ya'ya maza da mata, amma dai mata sun fi yawa. Al'amin ya samu aiki tun farkon aurensu, a inda ya samu aiki a jami'ar da ya yi karatu, wato ABU, inda ya ci gaba da karatunsa. A gefe guda yana aiki a wata camba kasancewarsa lauya. Suna zaune a unguwar Sharaɗa. Fatima ma tana ci gaba da karatu. Al'amin ya tsaya mata da kansa, yana koya mata abubuwa da dama, da kanshi yake koyar da ita, ga sana'arta na ɗinki da ya ci gaba da bunƙasa. Shekara 5 da haihuwar Fati ta haifi Maryam, ta ci sunan mahaifiyar Fadima kenan, suna kiranta da Mimi. Al'amin ya kasance mutum mai matuƙar son iyalinsa, kasancewar hakan ɗin ƙwarai da gaske idan yadda yake son su. Ya kasance in Allah ya yarda Fatima ma'aikaciyar jinya take buƙata, nurse. Mimi kuma yakan ce shi za ta gada, wato lauya. In ya faɗi haka Fadima kan ce Allah ya raya, Allah ya raya, ya raya ka barista, ya raya maka zuri'arka.
Ya raya Sista Fati da Barista Mimi. Yakan ce amin amin Fadimatu. Mimi na da shekara 4 ya jefa ta a makaranta, saɓanin ‘'yar uwarta miskila ce, sai kuma mai yawan larura da fari sun ɗauka sikila ce, sai da suka je asibiti suka ga saɓanin haka, domin bincike ya tabbatar da AS ce ita. Kawai dai Allah ne ya halicce ta mai larura. A lokacin kuma Fadima ta sake samun wani ciki, cikinta na wata 6 Allah ya ɗauki ran Al'amin a dalilin hatsarin mota da ya yi a hanyarsa ta zuwa Zaria gurin da yake aiki. Allah sarki. Mutuwar da ya mugun girgiza Fadima da Baffa Buhari ƙwarai da gaske kenan. A dalilin mutuwar ɗin Fadima ta haihu lokacin haihuwa bai yi ba, ta haifi jariri ɗan wata 6 babu rai. Bayan kwana 40 Baffa ya buƙaci a bashi yaran Al'amin. Fadima da danginta sun ƙi, amma da ya kafe dole a bashi, dan ba za ta tafi da 'ya'yan ɗan uwansa wani gida da sunan aure ba. Babu kunya da a lokacin da 'yan uwan Fadima maza suka nemi zama sulhu, ya ce idan Fadima ta matsa tana son rayuwa da 'ya'yanta to sai dai ta aure shi ta riƙe 'ya'yanta. Lamarin da ta ƙi yarda da shi kenan, saboda ta san halin matansa da yadda suka tsane ta matsayin fatala, bare kuma ta zamo kishiyarsu. Sannan ita ba za ta iya cin amanar Al'amin ta auri wansa ba. Ya yi amfani da damar nan ne ya ƙwace 'ya'yanta ya kai gidansa ya watsar da su. Wannan shine mafarin lamarin da ya kasance ga rayuwar Maryama da Fatima. Wannan kenan. Mimi wato Maryam da ita da Fati sun taso kusan kansu ɗaya ne, kasancewar Mimi mai garin jiki ne, Maryam kenan fa, sai ta zamo kamar sa'ar Fati. Ba za ka taɓa kallon su ka ce Fati ta ba wa Mimi tazaran shekara 5 ba. Fati ta kasance fara ce sul kyakkyawa, doguwa ce mara jiki kamar su ɗaya da uwarta, mai yalwar suma ne a kai, yayin da Mimi ta kasance doguwa mai murjajjen jiki mai cikar halitta, ba ta da ƙiba sosai kuma ba ta da rama, amma duk inda ya kamata ya zamo mai cika a jikin mace to suna nan a ciki, wato kamar dai ƙirjinta da kuma hips ɗinta. A jikin Mimi kam to waɗannan wurare sai dai masha Allah. Dangane da skin color ɗinta kuwa, Mimi wata irin color ce da za mu ce ita ba fara ba kuma ba baƙa ba ko kaɗan. Tana nan a tsakiya, ga ta nan dai kamar ruwan zuma, honey color. Fatar ta mai ɗaukar hankali ce, irin color nan ne da ke matuƙar tsada da yau wahalar samu a duniya a yanzu. A taƙaice dai za mu iya kiranta da kalar bargon kaza. Maryama tawa kenan, Allah sarki. Shikenan. Kai kai kai, ina ga ba zan ci gaba da labarin nan ba sakamakon muran da ke damuna. Amma dai ba ta da wani shahararren kyau a fuska irin na ‘yar uwarta. Komai nata a cikin tsakiya yake, tsaka-tsakiya ne. Idan ka cire manyan idanunta da suke farare tas, sai kuma haƙoranta dogaye masu kyau farare tas. Ita ma tana da tsawon gashi sosai, ko kuma in ce duk jikinta ma haka yake a kwance. Irin matan nan ne masu gargasa, har fuskanta ma akwai a kwance, tun daga goshinta har gashinta har zuwa ƙeyarta, komai nata. Gashinta mai ƙarfin gaske ne kamar isgar doki, ga cika da tsawo wadda ya sa dole mama take gyara mata shi tun tana ƙarama, in ba haka ba saboda man da ake sa masa da ba zai kitsu ba, yanka hannu yake. Ita kam ta fi kama da Al'amin mahaifinta sak, in ka kalle ta tsaf shi komai nata sai ka ga tana mugun kama sosai da shi. Allah sarki, tamkar an tsaga kara. Allah sarki. Yanayin ba a cewa komai, babu abin da ya haɗa ta da ‘yar uwarta Fati a ta ɓangaren kama, sai dai muryansu da take iri ɗaya ne, sai kuma dimple ɗinsu wato beautiful point ɗin nan da suka gada ta ɓangaren uwarsu, domin yawanci ‘ya'ya da jikokin gidansu suna da shi. Wannan takaitacce kenan, farko labari da asalinsu kenan. Sun taso da matuƙar soyayyar junansu, hakan ba zai rasa nasaba da addu'ar mama ba, domin duk sanda ta kai goshinta ƙasa tana addu'a kan Allah ya haɗa mata kan ‘ya'yanta kamar yadda ya haɗa nata da na Adda Halima, domin su kaɗai Allah ya bata, bata haihuwa, bata haihu a gidan Baffa ba kai, da yake Allah mai jin roƙon bawa ne, gashi ya amsa mata. Tana alfahari da ‘ya'yanta, idan ta kalle su tana tasbihi ga Allah. Fati kyakkyawa ce ta ƙarshe, son kowa kin wanda bai samu ba.
Da kuma Mimi, wacce da wuya ka ɗora ido a kanta ka ɗauke ba tare da ta burge ka ba, ba tare da ka yi tasbihi ga Allah ba game da yanayin da take ciki, musamman in baka da cutar hassada. Duk da yawan gorin da ake mata a gidan na cewa duk macen da bata haifi ɗa namiji ba to ba haihuwa ta yi ba, ita mata duk ta haifa. Wannan magana ce wadda kullum sai Anti Jamila ta faɗa mata ita, da yake anti kamar yadda yaran gidan suke kiranta da shi haka ta kasance mahaukaciyar mace ce mai matuƙar mugun kishi. Mama ta tsane ta da 'ya'yanta, kuma ba za ta iya ɓoye abin da ke zuciyarta ba. Ɓaro-ɓaro take nuna ƙiyayyarta ga mama. Tana taƙama da 'ya'yanta ƙwarai kuwa, tana fifita su akan komai da take da shi. Yayin da Umma, wato Hajara, ita kuma ta kasance makiran mace ce ta ƙarshen ƙarshe, karuwan cikin gida za mu iya kiranta, ko kuma a taƙaice dai mu mata laƙabi da Fir'auna a zuci, Musa a harshe, wacce da wuya ka gane ainihin abin da yake zuciyarta in ba mugun sani ka mata ba. Ba za ka taɓa cewa ta damu da wanzuwar mama a cikin gidan da 'ya'yanta ba. Amma a gaskiyar lamari ta ma fi Anti Jamila tsanarsu, domin lokacin da aka auro Fadima ita ce ta nemi haɗin kan anti duk da tsananin kishin da ke tsakaninsu da suke gwabzawa. Ta shawarce ta ne kansu ajiye kishi gefe guda su yaƙi Fadima, inda ta jagoranci anti ne suka bi duk wasu hanyoyi da suka ga za su hana Fadima haihuwa a gidan, domin a cewar su bai kamata ta ci gadon ƙani sannan kuma ta zo ta ci gadon yayansa ba. Shiga nan fita nan, a haka suka yi ta zagaye-zagaye gun bokaye har suka kai ga nasarar rufe mahaifar Fadima, inda ni kuwa na ce ai sai dai idan Allah bai kaddara da rabo tsakanin Fadima da Buhari ba, domin kuwa idan ya kaddara bokaye ba su isa su hana Allah ikonsa ba. A duk sanda anti ta yi wa mama gorin rashin haihuwar ‘ya'ya maza, takan ce ita haihuwa mai albarka kaɗai ake nema, ba wai jinsi ba. Allah ya yi wa wadda ya bani albarka. Hakan kuwa ta kasance. Arzikin Babba na ƙara bunƙasa, domin a halin yanzu har gina gidaje yake yana sayarwa ko kuma ya sa haya a gidan. Ga gidan gonan da yake da su wadda yake kiwon kaji, ɗaya kuma kiwon kifi ne, akwai wadda ake kiwon raguna da kuma shanu. Mutanen da suke nan suke kula da abin kuwa masu cin abinci a ƙarƙashinsa suna da yawa. Zuwa wannan lokaci ya aurar da 'ya'yansa mata da dama, kuma baya aurar da su sai ya kai su sun sauke farali, wato aikin hajji. Kusan ma yarinya tana gama secondary school yake kai ta Makka, da yake yawancin su bibbiyu suke tashi yaran gidan saboda a tare da Umma da anti suke haihuwa, sai dai tsiran watanni. Duk da cewa bai yi karatun boko mai zurfi ba, ya ba mu 'ya'yansa ilimi, domin dukkansu sai sun haura secondary school yake aurar da mata. In ya so mazajensu in sun amince su ci gaba da 100 level zuwa 200, shikenan ya gama. Waɗanda kuma yanzu suke gida, to hakan yake musu, sai sun je 200 level ko kuma 100. Bai yarda ya ba wa Karabuti auren 'ya'yansa ba, domin ya ce ba zai sai da akuya ta dawo tana ci masa danga ba, sai wadda ya tara kuɗi. Komai rufin asirin da yake ba wa auren 'ya'yansa ya yarda da shi, kuma Allah ya dafa masa akan hakan, domin wanda yake muradin 'ya'yansa su aura kuwa Allah yana kawo masa masu rufin asiri, wato masu kuɗi. Kasancewar 'ya'yansa kyawawa ne, ga su da kwalliya da kuma ilimi, domin yawancin babba suke ɗaukowa, kuma kyakkyawan bafullace ne shi. Haba, sai Fulanin asali. Sai da ta kai ta kawo ɓangaren 'ya'yan mama ba haka lamarin ya kasance ba, domin kuwa Fati tuni ta gama secondary school, ta shiga School of Nurse, wato makarantar koyon jinya, amma ko airport Babba bai taɓa kai ta ba, bare kuma Saudiya domin sauke farali, inda mama ta ji zafin abin nan matuƙa, amma daga baya ta bar shi da abinsa bisa ajizanci irin na ɗan adam, musamman da ta yi duba da alkhairansa na kai ta Saudiya shekara 3 da ya a baya. Ta goge laifin rashin kai Fati da bai yi ba. Babba yana ƙaunar samun, yana matuƙar son mama ba kaɗan ba, domin kuwa bambancin tsakanin mama da sauran matansa a bayyane yake. Mama mace ce mai haƙuri da tawakkali da tsafta da iya girki, kullum cikin kwalliya take, yatsunta ba su rabuwa da ƙunshi, hakan yake ƙara wa kyanta armashi da kuma soyayyar mijinta wato Baffa. A kullum godiya ga Allah yake da ya ƙaddara masa auren Fadima, domin mutum ne shi mai son gayu da tsafta.
Matansa kuma ba su da wannan lokaci sai na gasar haihuwa kawai saboda su ci gado mai yawa. Mama ta daɗe da samun shaidar karatun NCE ɗinta a kwalejin horar da malamai ta tarayya, wato FCE, domin kuwa bayan kammala secondary school ɗinta a gidan Galadima ta ci gaba da karatu bisa shawarar Adda Halima, wacce a lokacin take ita kaɗanta. Yayin da ta yi FCE ɗin ne domin mijin Adda, wato Alhaji Abdulaziz, ɗan boko ne na ƙarshe, saboda haka ta hannunsa ta fara karatu tun daga yaƙi da jahilci sai da ta kai ga matakin samun kwalin digiri ɗinta. Da farko Babba ya so ya hana mama karatu, amma kuwa da suka birkice masa ya haƙura ya amince saboda son da yake mata da tausayinta da yake ji na rashin ƙara samun haihuwa, saboda yana sane kullum cikin gorin haihuwa take a gidan. Lokacin da ko lokacin komawar makaranta na matan ɗin ba su wani damu ba, tunda dai ba sanin darajar ilimi matan suka yi ba. Sai da ta kammala, mijin Adda Halima ya sama mata aiki a wata junior secondary school. Suka nemi yi wa Babba bore saboda baƙin ciki da hassada, shi kuma ya ce duk wadda za ta yi karatu a cikinsu ba zai hana ba, ƙofa a buɗe yake, in ta ga dama ya ta yi, inda kansa zai sama mata aiki in dai ta yi karatu. Dole suka yi shiru domin sun san ba su da time ɗin karatu. Soyayyar da ke tsakanin Fati da Mimi ba za a iya faɗar ta ba. Fati yarinya ce mai dattako da sanyin hali ta ɓangarenta, ba ta son haɗa Mimi da komai a rayuwarta. Za mu iya cewa ta fi son Mimi da kanta ma. Sai ka yi wa Fati laifi ta yi haƙuri, amma kana taɓa Mimi to lallai kam za ka ga fushinta da ɓacin rai mafi muni. Mafi yawancin ƙawayenta sunan Maryam gare su, wai ƙawayenta sunan Maryam gare su, tana ƙawance da masu suna Maryam dalilin alaƙar sunansu ɗaya da Miminta. Bata cika zama a gidan Baffa ba, mafi yawancin rayuwarta tana yi ne a gidan Momi, wato Adda Halima da ke Rijiyar Zaki. Momi tana da 'ya'ya bakwai, maza uku, mata huɗu. A cikin 'ya'yan Momi akwai sa'ar Fati da kuma sa'ar Mimi. Duk da dai gidan Momi gida ne na 'yan gayu da daula, hakan bai sa Mimi ta cika son zama a gidan ba. Duk da dai ƙaunar da Momi take yi wa Mimi ɗin kuwa da Fati. Ta samu Fati dai, amma dai Mimi kan kullum tana jikin mamanta. A lokacin da mama ta tafi aikin hajji shekara 3 baya da suka wuce, dole ya sa Mimi ta koma zama a gidan Momi. Da ta yi duba na tsanaki sai ta fahimci abin da ya saka Fati son zaman gidan, wato Daɗi, mijin Momi, mutum ne mai son sakar ma iyalansa fiska, su yi abin da suka ga dama, babu takura, ba sakarwa ne da za ta zo na lalata tarbiyya ba, a'a, kullum yana cikin iyalansa, idan dai har yana nan za su haɗu su yi ta hira ko kuma karatu, musamman in aka dasa hira na karatu har a kai 10 kafin kowa ya tafi makwancinsa. Ƙa'idar gidan ne, to 10 na yi kowa zai tafi makwancinsa. Hakan ya jawo wa Fati son zama a cikinsu inda ta taso komai da komai, babu tsangwama, babu wani takura. Abin da ke ɗaure wa mama kai shine bata san dalilin da ya sa anti da Umma suka tsani Mimi fiye da Fati ba. Ita a ganinta in ƙiyayya ce, Fati ya kamata a zafafa wa ƙiyayya, ba wai Mimi ba fiye da haka, domin kuwa idan kyau ne kaf iyalan gidan Babba sai dai su zamo a bayan Fati, babu wanda ya isa ya haɗa kafaɗarsa da Fati a ɓangaren kyau. To amma me yasa suka fi tsanar Mimi da bata kai Fati kyau ba, bata kai ta komai ba, kuma bata magana? Ko dan kyanta sai ya zamo Mimi ake yi wa ƙiyayya kenan? Amma dai mamakin mama ya ƙare ne a lokacin da ta fuskanci tsanar Mimi ta samo asali ne bisa tsananin soyayyar da mama da Fati suke yi wa Mimi. Sai ya zamana ana yi wa Mimi abu kaɗan mama za ta ji haushi ko ta tanka. Hakan ne yasa ta gayyato dauriya ta ƙara dannawa akan wadda take da ita akan Mimi. Idan an mata abu sai dai kawai ta kau da kai, duk da tana jin zafi da ciwon abin ɗin ba ta nunawa. Allah sarki. Fati ne ta yi sallama ɗakin mama daga makaranta, take sanye da yunifom fararen kayanta na aikin likitoci da ɗan hijabinta iyakacinsa bai gama kaiwa gwiwa ba. Mama tana zaune kan sofa tana kallo, inda Mimi tana kwance a kan wurin ɗin ita ma, inda ta tada kai da cinyar mama. Hannun mama cikin gashin kan Mimi tana shafawa a hankali, ta ƙariso ta dafa Mimi ta kalli mama. Mama, Mimi ba lafiya ne? Ta tambaya a rikice. Eh, ciwon mara ke damunta, ta sha magani, amma dai har yanzu bai sake ta ba, in ji Fati. Ta jawo Mimi jikinta ta rungume tana mata sannu.
Mimi ta gyaɗa mata kai cike da galabaita, ta maida ta jikin mama, ta ɗauki kuɗi a jakarta tare da cewa ina zuwa, ta fita. Can sai gashi ta dawo da allura, ta buɗe jaka ta haɗa, ta kama Mimi suka shige ɗakinsu da ke falo, ta kwantar da ita kan gado ta yi mata allura. Ko minti 5 bata yi ba bacci ya ɗauke ta, ta yi sallah, ta canza kaya, ta kwanta. Bayan Mimi bacci ya ɗauke ta ita ma. Mama da ta ji shirin yayi yawa ne ta zo inda ta tarar da su a kwance yadda suka saba. Fati a baya, Mimi a gaba akan filo ɗaya. Hannun Fati yana nan akan cikin Mimi yayin da Mimi ta sa hannunta ta riƙe hannun Fati. Wannan shine salon kwanciyarsu ‘ya'yan nan nata tun suna ƙanana. Wani sa'i kuma a rungume da junansu suke bacci. Ta yi murmushi ta ƙarisa ta sumbace su, ta yi musu addu'a, ta ja musu ƙofa ta fita. Wadda hakan ya sa ni ma na jalin zamin labarin na tsaya, sai mun haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke da ɗan uwansa.